Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. China ta yi wa Afirka ta yin ƙarin tallafin kuɗi a wani taro a Beijing, amma masu suka sun gargaɗi ƙasashen Afirka game da wannan ɗimbin bashi. Muna ɗauke da wata hira da ministan tsaron Najeriya Mansur Dan Ali, wanda ya bayani akan ƙalubalen da sojojin ƙasar ke fuskanta a yaƙi da ƙungiyar Boko Haram. Kekunan gargajiya na tuk-tuk na Cambodia kuma na fuskantar wata barazana saboda shigowar keke napep cikin ƙasar daga ƙasar India. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya yi tayin bada ƙarin dala biliyan 60 ga nahiyar Afirka a lokacin da aka soma wani taron koli a Beijing. Shugaba Xi ya hakikance cewa basussukan ba su da sharuɗa na siyasa. Amma masu suka na ganin ƙasashen Afirka na karɓar bashin da zai iya fin ƙarfinsu. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Wani tayin dala biliyan 60 maƙudan kuɗi ga wata nahiya da ke da yunwar samun ƙarin ayyukan yi da gine-ginen raya ƙasa. Kuma domin ƙara armashi akan yarjejeniyar, shugaba Xi ya ce kuɗin ba su tare da wasu sharuɗan tattare da su.
Kuɗin domin China ne ta taimaka ga ci gaban Afirka ta hanyar tata bunƙasar, kuma domin duka China da Afirka ne su nemi haɗin kai da ci gaba guda da zai samar da nasara.
Yayin da shugabannin Afirka ke tattaunawa akan yarjejeniyoyin kasuwanci a Beijing, babu inda za ka ga irin wannan ci gaba fiye da nan Ethiopia, ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya karɓar taimakon China a nahiyar.
Tuni muka samar da ƙarin guraben ayyukan yi 8,000, kuma abu mafi mahimmanci a nan shine mu ne muka ba da jarin. Wannan kamfanin ya samar da kimanin dala miliyan 150 ga tattalin arzikin Ethiopia.
A halin yanzu, China ta saka jari na kusan dala biliyan 4 a Ethiopia don samar da hanyoyi da jiragen ƙasa da kuma ayyukan madatsun ruwa. To amma kamar sauran ƙasashen Afirka, Ethiopia na fuskantar wahalar biyan bashin na China. Batu ne dai da masu sharhi suka ce zai shafi sauran nahiyar. To amma wannan damuwa ce daga alama bata shafi Beijing ba. Kudurin ƙara bayar da kuɗi na China ya zo ne a wani lokaci da ƙasashen yammacin duniya ke sabunta sha'awa akan nahiyar. To amma masu sharhi da yawa sun yi amannar cewa ƙaruwar faɗa ajin China zai yi wuyar bi.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Rundunar sojin Najeriya ta musanta rahotannin da ke cewa an kashe gwamman sojojinta a lokacin da 'yan Boko Haram suka kai hari kan wani barikin soji a jihar Borno. Wata sanarwa ta sojojin ta ce mayaƙan da dama sun mutu a lokacin hare-haren saman da aka kai musu bayan artabin da aka yi da su a ranar Alhamis. Ministan tsaron Najeriya Mansur Dan Ali ya yi wa Isa Khalid ƙarin haske kan ƙalubalen da sojojin ke fuskanta.
In mutane za su duba su gani, koyaushe dama cikin damina mun yi samun matsala da su mutanen nan. Lokacin damina su tahiyarsu ta fi sauƙi da namu, saboda mu muna tahiya da makamai da manyan abu, amma yanzu saboda damina ta ɗanyi katutu kuma wuri ya zama wahala na tafiya tana samu na shi ke kawo irin waɗannan. Za ga sun zagayo gefe guda sun yi attack, can kuma sun yi. Amma ko yaushe in mutane za su yi adalci su san cewa shin shi fa harkar tsaro yana da wahala, har dai irin na irin wannan na yan me ake ce masu yan kayan baya ko yan insurgency. Ka dubi ƙasashe da su Pakistan ɗin nan, su Indonesia, su Somalia, sun shekara barka shekaru waye, amma mu cikin shekara 3 fa aka samu wannan gagarumin ci gaba.
Ban sani ba ko mai girma minista zai iya gaya mana, alal misali cikin wata 2 ko 3 sojoji nawa za a iya cewa rundunar sojin Najeriya ta hasara Arewa maso gabashin Najeriya?
To zai yi wahala, saboda kamar abu ana ta koyo shi a kai a juya.
Amma mahimman kalubalen ma da ya damun mu yanzu shine na magana rotation, shine canza su daga wajen, saboda waɗansu sun daɗe.
Wato A riƙa sauya musu wurin aiki, suna canjin juna.
Sauya musu wuri. Eh, yawwa, amma in ka duba saboda yanayin Najeriya ne ma, ko ka ɗauko su daga can sai ka kai su kuma wani wuri. Yanzu ka ɗauko su daga abin nan ka kai su Zamfara, bambancin kaɗan ne. Amma muna ƙoƙari ko da kaɗan ne a tsamo waɗansu a hito da su a kai su. In ka hito da yanzu da soja daga kai shi Niger Delta ko ya dawo Santara ko ya koma wuri uku nan, haka muke ta yi. So kaga ba ranar da zaka cewa soja yana zaune. Abin da muke fata kuma wanda muke yi shine mu ƙara yawa. An yi a ƙasar nan waɗansu gwamnatoci da suka zo suka ce suna son su mai da soja 50,000. Inda sun yi wannan, da yau da mun shiga uku, saboda sojojin ba su isa ba. So dole a hankali ne ake tafiya ana ƙari har mu samu yadda muke nema. Ba mu ƙi nan ba nan da shekara wata shekara 2 ko 5 ko abu na ya zama mun kai kusan 250,000.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai a Brazil sun ɗora alhakin gobarar da ta lalata gidan adana kayan tarihin ƙasar akan rashin kuɗaɗen da ake baiwa gidan. Gidan da yana ɗaya daga cikin wuraren da ake adana daɗaɗɗun kayayyakin tarihi mafi yawa a nahiyar Amurka. Mafi yawa daga cikin kayayyakin miliyan 20 na cikin gidan sun ƙone. Ana kiraye-kirayen da a sako 'yan jaridar kamfanin dillancin labarai biyu na Reuters nan take bayan ɗaurin shekaru 7 da aka yi musu a Myanmar saboda karya dokokin sirri na gwamnati. Kyaw Soe Oo da kuma Wa Lone, waɗanda suka ba da rahoton kisan da sojoji suka yi wa musulmi 'yan Rohingya. An tsare su ne saboda mallakar wasu takardu na hukuma da 'yan sanda suka ba su a bara. To a Cambodia kuma an saba ganin kekunan tuk-tuk da ake taksi da su akan hanyoyin ƙasar masu cunkoso. To amma a yanzu suna fuskantar gogayya sosai yayin da hankulan jama'a ke ƙara karkata ga keke napep mai rahusa mai kuma amfani da fasahar zamani wanda aka shigar da shi Cambodiyar daga India. Ga rahoton Aliyu Abdullahi Tanko.
Wani sabon abin yayi ya shigo gari, ga gudu ga ɗaukar ido. Za ku gan shi ko'ina a birnin Phnom Penh. Amma ba kowa ke murna ba saboda ƙarin cunkoso a tituna, a yayin da ake gogayya tsakanin masu keken mashin na gargajiya da masu motoci a kan titi. Kuma a yanzu ga masu keke napep sun bi sawu. Farin jininsu ya janyo rashin jin daɗi daga wajen masu keken mashin na gargajiya, kuma lamarin na barazana ga aljihunsu.
Kafin zuwan keke napep, kowa na hawan keken mashin ne na gargajiya, amma keke napep na amfani da manhajar LPG kuma ya fi arha, sa'annan suna amfani da wayar salula. Shi yasa mutane suka fi son su.
Galibin keke napep ɗin na da manhajar PassApp, wato Uber Cambodia, kuma wannan manhajar na jan ra'ayin fasinjoji saboda an daina ciniki kan farashin abin hawa.
Na canza daga keken mashin na gargajiya zuwa keken napep saboda a yanzu ina samun kwastomomi ta manhajar waya. Fasinjoji sun fi son keke napep saboda ana aika musu farashin a wayoyinsu, kenan babu gaddama akan farashi.
A yayin da direbobin tsaffin mashin na gargajiya da kuma na keke napep ke kallon junansu a matsayin masu hamayya, akwai maslaha na nan tafe.
A tsakiya muke, mun san yadda kasuwar ke tafiya, mun san yadda direbobin suke, shi yasa muke kwadaitar da direbobin keken mashin na gargajiya su haɗe da mu.
Tabbas keke napep ya samu wurin zama, amma abin tambaya a nan ita ce, ta yaya ɓangarorin biyu za su yi aiki tare cikin lumana?
To ƙasar Qatar na neman masu aikin sa kai 16,000 daga faɗin duniya domin su taimaka wa ƙasar wajen karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya a shekarar 2022. Waɗanda suka yi nasara za su taimaka wa ƙasar wajen karɓar baƙi da kula da cincirandan jama'a da harkar tsaro da harkokin kula da lafiya. Tun dai masu aikin sa kai na farko daga ƙasashe maƙota suka ba da sunayensu. Ɗan wasan Brazil Ronaldo da ya lashe gasar cin kofin duniya kuwa ya zama wanda ya fi kowa yawan hannun jari a kulob ɗin Real Valladolid bayan da ya sayi kashi 51 cikin 100 na hannun jarin kulob ɗin Spaniyan. Ɗan wasan mai shekaru 42 ya yi wa Real Madrid da Inter Milan da Barcelona wasa a shekarun da ya shafe yana buga ta maula. Valladolid dai shine na 16 a gasar La Liga.
To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.